Aiki babu gazawa, sun riga sun shirya, babu tsayawa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, sannu mu da saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Bakon Mako. Kamar da kuka sani, shirin Bakon Mako shiri ne inda muke karɓar bakuncin mutane ta fanni daban-daban domin tattaunawa da su akan rayuwarsu da kuma wuraren ayyukansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau shirin namu ya karɓi Honorable Zailani Baffa tare da ni Samira Ibrahim. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da farko masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihinka.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar da yadda kika faɗa, suna na Zailani Baffa. Kuma ni haifaffen garin Azare ne a ƙaramar hukumar Katagum, masarautar Katagum da ke jihar Bauchi.
Insha Allah.
Kuma an haife ni a ranar 27 ga watan tara, wato September na 1965, wanda September ɗin nan mai zuwa, wato wata mai kamawa, 27, zan cika shekara 57 kenan a duniya.
Masha Allah.
Na tashi a gaban mahaifana, kuma a gidanmu wanda yake babban gida ne. Mahaifinmu yana da 'ya'ya 34 ko biyar.
Masha Allah.
To a wannan kuma akwai mata da yawa, yana da mata guda uku, ga kuma 'yan uwa waɗanda 'ya'yan yayu da 'ya'yan ƙanne. Saboda haka mun tashi gaskiya da son juna da mu'amala tun muna ba wai mutum biyu ko uku bane kawai a falo yau, wato mun saba da hulɗa da jama'a da mu'amala.
Tun yana yara.
Kuma da yake gida in na sarauta ne, za ki ga akwai baƙi kullum yana cike da Misali haka ranar Juma'a, ranar kasuwa, in ka zo sai ka ga gidan ana ta cin abinci ta ko'ina.
Sosai.
To gaskiya wa'annan wata rayuwa ne mai daɗi wanda muka taso tun muna yara. Na buɗe idona da wannan na gani. Kuma ina da shekara 6 aka sani a wata makaranta ta Islamiyya da ake ce mata Markazul Islamiyya a nan Azare. Na yi shekara guda. To dama ba komai ba ne don ka koyi haruffan Larabci kuma ka ɗan koyi wasu abubuwan da ya shafi hidimar addini.
Addini.
To a nan kuma sai aka saka mu a makarantar primary school, ana ce mata Day Primary School, wacce aka sani a wannan lokacin. Ko da yake yanzu duk an canja musu sunaye, amma wancan lokacin primary school guda huɗu ne kawai a Azare na gwamnati.
An canza,
Kuma a lokacin mu gaskiya ba private school. 'Ya'yan sarki, 'ya'yan waye, duk komun kuɗinka duk dai makarantar gwamnati ne.
Duk makarantun gwamnati ne.
Kuma ba abin da ba a mana a wajen lokacin. To a day primary school na da shekara 7 na fara aji ɗaya a 1972 kenan. To a wannan lokacin kuma aka saka mu kuma do a karatun allo, wanda da yamma shi ko muke bayan sallar la'asar yawa da safe muka dawo da azahar, da yamma bayan sallar la'asar za mu tafi, sai goshin magariba sai mu dawo.
Sai a je boko da safe, da yamma sai a je Islamiyya. Makarantar allo.
To haka muka yi, na yi primary school ɗina har na gama zuwa shekarar 1979. Wato abin da yake faruwa a wannan lokacin, primary school shekara 7 ake yi, ba shekara 6 ba. To Yawwa, idan ka je sakandare kuma shekara 5 ake yi.
Ba kamar yanzu da ake yin shekara 6 ba. Shekara ɗaya da baka yi ba nan ka rage nan ka ƙara nan, ita ce za a rage can.
To daga kanmu a wannan shekarar, sorry, na ce 79, 1978, daga kanmu a wannan shekara aka soke wannan tsarin.
Na
shekara 7 a primary school, biyar a Yawwa.
bakwai a primary, biyar a secondary.
To sai aka mayar mana primary school shekara 6, amma sakandaren ba a ƙara shidan ba, shi a biyar ɗin.
Secondary. Sai aka bar shi biyar.
To in ga an dai rage mana mu shekara ɗaya.
An rage shekara ɗaya, eh.
Yawwa. To saboda haka wannan shekarar 1978 ban sami common entrance ɗina ta yi kyau ba, so sai da na sake ta. To da na sake kuma na samu admission zuwa Government Secondary School Ningi. Ningi shi ma wani gari ne da yake na a cikin jihar Bauchi.
Bauchi, eh.
To na tafi na shiga aji ɗaya, nan muka yi karatu har muka cika shekara 5 zuwa 1984. A wannan shekarar na gama secondary school ɗina shekara 5. To da na gama.
Na rubuta GCE ake cewa nan lokacin, General Certificate of Education, ba SSCE kamar yanzu ba. So yawa, kammala Secondary school.
Takardar kammala sakandare.
To na gama, sai na wuce makarantar da ake kira Bauchi College of Arts and Science, BACAS ake ce mata. To ita kuma wannan makaranta ce wanda take shirya mutum ya sami wani matakin da zai iya shiga jami'a. Yawwa, to na je na yi shekara 2 a gurin, na karanta ko dama za ka ɗauki subject uku ne maimakon yadda ake bakwai ko takwas a secondary, to nan guda uku ake.
Kawai.
Kuma ba wani na tilas kamar a ce a secondary sai ka yi English, sai ka yi maths ko baka so.
maths, Biology da dai sauransu.
Yawwa. To sai na zaɓi zaɓi na. A nan lokacin na zaɓi da English literature, na zaɓi history da kuma government. A wannan lokacin su na karanta. To bayan na gama shekara 2, sai na wuce jami'ar Maiduguri. To a jami'ar Maiduguri su kuma suna da wani policy ɗinsu na wannan lokacin, ko JAMB kai ko me kai, in ka zo dan an rubuta ma course an baka, su ba ruwansu. Ba sa ba mutane kamar yadda ake da wancan lokacin, ko JAMB da ake yanzu optional ne. Ba dolen ka ba kamar yadda yanzu ya zama dole sai da Yawwa.
Sai da JAMB za ka shiga jami'a.
To jami'ar Maiduguri kuma za su tantance sai course ɗin da suka ga dama su baka ko wanda suka ga ya dace Ba kai sai ra'ayinka ba, za dai ka nema.
Ba kai ra'ayinka ba.
To gaskiya ni dama tun ina secondary school ina da sha'awar aikin jarida. Kusan zan ce irin club club da ake ɗin nan na secondary school a nan lokacin.
Su press club,
Yawwa, to dama ni abin da muke yi kenan. To kuma in fa har ma ni nickname ɗina a secondary school sai suna kira na Information Division.
A lallai.
Haka zaki ji suna cewa Information Division. A wannan lokacin ba a cewa Ministry of Information.
Saboda son Oh.
Ministry the Information Division ake yanzu.
Division,
Kamar nan Zamfara za a ce Information Division, to shine kamar Ministry of Information.
Ok, a lokacin.
A wannan lokacin, 70s kenan.
Lallai kana son aiki.
Yawwa, to tun a wannan lokacin gaskiya dama sha'awa ta kenan. Ko da na je ni na ce abin da nake so kenan. Kuma wallahi shi na zaɓa Kuma cikin ikon Allah aka bani shi.
Kuma sai Allah ya taimake ka. Aka baka, masha Allah.
To sai aka bani course ɗin mass communication. Na fara shi da har na yi shekarun da ya cancanta, na gama a 1991. Na graduating a Maiduguri da mass communication. To da na gama na fito, sai aka tura mu bautar ƙasa. To sai aka tura a wannan shekarar 91, aka tura ni Oyo State. To Yawwa, to gaskiya an yi posting ɗinmu kenan zuwa jihohi daban-daban.
Jihar Oyo.
To ba a fi 'yan wata 2 ba kafin result ɗin ya fito, wane ne a tafi, sai shugaban ƙasa na wannan lokacin, Ibrahim Babangida, sai ya ƙirƙiro jihohi guda tara.
A ƙarin jihohi.
A ƙarin jihohi a 1991, tun kafin mu tafi service. To sai kasance Oyo State a wannan lokacin sai an ƙirƙiro Osun State a jikinta.
A ƙarƙashinta.
Sai kasance dukkan mu Oyo aka tura, amma gashi an ƙirƙiro Osun State. To sai aka ce mu na Oyo State ɗin nan za a raba mu biyu. Wasu su yi a Osun State, wasu kuma su yi a Oyo State.
Rabi Oyo.
To camp ɗin ma dama na Oyo State a cikin Osun State yake, a wani gari da ake ce masa Ede. To can na je muka yi camp ɗinmu, da muka gama muka fito, aka ce to yau za a yi posting, kowa ya ji, in Osun zai tafi zai zauna a nan jihar, in kuma Oyo ne sai ku tafi Ka ƙara gaba.
In Oyo. Zai ƙara gaba.
To ni sai muka faɗa cikin 'yan Oyo State.
Ku ne kuka ƙara gaba kenan.
Eh, sai muka ƙara mu gaba. To daga nan na je na reporting, to sai suka banna a cikin garin Ibadan. To a nan lokacin akwai wata kamfanin jarida, private ne, da yake su dama mutanen kudu sun yi nisa da wani abu. Tun wannan shekara kin ga 30 da suka wuce ko abin da ya fi haka, suna da private newspapers a can su nasu. So akwai wani ana ce masa Mike Omole, ya editor na Tribune newspaper, kuma sai kafa wata newspaper ɗinsa a wannan lokacin, ana kamfaninsa na kansa, ana ce masa Omoloye Publishing Company, kuma da kayan aikinsa da komai. To sai aka yi posting ɗina wajen. To wajensa.
Wurin shi
Eh, to akan na je mai aikin Jarida tare da shi.
Jarida.
To da na je sai ya nuna min cewa ai shi bara ne ya nemi 'Yan bautar ƙasa ba bana ba yanzu kuma sai suka kuma suka zo suka turo, eh.
'Yan bautar ƙasa. Yanzu bana ba shi da buƙata.
To sai na koma na gaya musu, ya bani takarda na mayar. Sai suka ce to yanzu akwai wata makaranta da ake kira Staff Development Center. To ita Staff Development Center a cikin State Secretariat ta Oyo take.
Take.
To ita wannan makarantar tana ma'aikatan gwamnati ake turowa suna on the job training. Haka abin da ake kira on the job training. So ba wai karatu ne za ka yi shi kamar ka je ka samo certificate, diploma, HND ko na ba. A'a, kana kan aikinka ne za a yi training ɗinka.
Za a ƙara maka training.
Yawwa, eh. Course ɗaya ne wanda ake koyar da mutane, kamar confidential secretary shine na san ake wannan. Yawa da typist su ma wannan, amma duk sauran on the job training ne. To ana neman malamin da zai dinga koyar da su communication arts, babu.
Babu.
Yawwa, to sai aka ce bari a yi posting ɗina wajen. To aka yi posting ɗina can, to sai ya kasance na zama malamin su na communication arts makarantar.
Kana koya musu.
To sai kuma ya kasance ba nan kaɗai ba, da suka fahimci tsarin yadda nake turanci kawai sai su kuma yan za ki ga wayansu ma class masinjoji ne, wayansu clerks ne, wayansu typist ne. So sai aka bani kawai koyar da turanci ma.
Har da turanci aka ƙara maka.
Eh, aka kara mu har da koyar da turanci. To nan dai na samu ne shekara guda ina koyarwa wannan makarantar. Da na gama na dawo Bauchi. Da nan lokacin akwai kamfanin ɗab'i na jihar Bauchi da aka kirkiro a nan lokacin, suna buga jaridu guda biyu, na Hausa da na Turanci.
Turanci.
Ta Turanci ana ce mata Trumpeter Newspapers, ta kuma ta Hausan ana kiranta Kakaki Newspapers. To a nan lokacin ne apply aka bani position ɗin reporter.
Ka samu aiki da su kenan.
Na samu aiki a wajen, eh. To da na fara aiki a Disamba kenan 1992, na fara aiki da su, da ina reporting wata na uku a March 20, 1923.
1993.
1993. 1993 sai aka yi posting ɗina Government House.
Gidan gwamnati.
Gidan gwamnati a wannan lokacin, akan na je na zama correspondent ɗin wannan jaridar a gurin.
Jihar Bauchi.
To sai na je na reporting, ina reporting kuma sai na samu yan jaridun gurin gaba ɗaya dama suna shirin za su yi zaɓen waye zai zama shugabansu wanda zai leading ɗinsu. Sai suka ce kawai ni ma su suke so, ba ma maganar zaɓe.
Zaɓe.
Eh, daga zuwa na shi kenan sai aka bani shugaban Government House crew.
Masha Allah, daga zuwanka. A lallai. Ka shiga aikin da kafar dama kenan.
To haka dai. So muka fara aiki a nan Government House, na samu kamar shekara 2 na aiki da Trumpeter kuma a nan Government House ɗin. To sai daga baya sai na ce ya kamata in nemi ta newspaper wanda take national. To a nan lokacin gaskiya ana ji da jaridar New Nigeria, musamman mu a nan arewa. So sai na magana da director of press na Bauchi a wannan lokacin, don su ba wani SA media ba, director of press shine kankat.
Shine kowa.
Eh. So sai ce ma a to ba komai, ai sati 2 masu zuwa ma MD din zai zo. Can lokacin ba wayar da ake sai landline, babu wannan wayar. So ya ce nan da 2 weeks zai zo, so idan ya zo Sai in haɗa ka da shi.
zai magana da shi.
To akwai ana ce masa Dr. Rashid Abdulrashid, ɗan Zaria ne, yanzu professor ne of English a BUK. To a nan lokacin shine MD na gurin. So yana zuwa kuwa da aka haɗa mu da shi muka zauna, shi da kansa a gurin a cikin Government House sai mun interview.
Insha Allah.
Aka gama komai, ya ce mun to ba komai. Yana tafiya sai kamfani sakatare ya bugo landline waya ya ce director press wannan wanda MD ya yi masa interview ɗin nan ya ba ana kawowa jarida da mota wacce ake yi ba daga Bauchi kuma a wuce da su Maiduguri, ya ce a ba da takarduna, motar sai ta kai su.
Aka yi interview da shi. Ya samu, okay. Sai a koma musu da su.
Eh, da na bayar aka kai, ba a fi sati guda ba kuma sai aka bugo mu waya akan taho Kaduna. To na tafi Kaduna, na je ina zuwa nan da na aka bani appointment ɗina.
Masha Allah.
A ranar ne documentation aka kama na aka riƙe na wurin.
Sai ka baro Bauchi kenan.
Shikenan, sai na zauna a New Nigerian. To nan dai muna dan aiki kuma again sai aka daga correspondent ɗin Bauchi, sai aka mai da shi Kano, ni sai aka sake mai da ni Bauchi ɗin kuma.
Sai ka ƙara koma dai gida.
Sai na sake komawa gida kuma. To nan nake aiki na zama state editor na New Nigerian ɗin. Kuma na ci gaba da aiki a gurin, wato Har sai da New Nigerian ta ƙarfinta ya ƙare muna tare. Shekara ta 15 a New Nigerian.
Masha Allah.
Kuma har sai da na yi moving na zama bureau chief na New Nigerian na North East gaba ɗaya a wannan lokacin. Duk state editors sun da suke nan suna reporting to me.
Eh.
To a cikin wannan hali ne na ce to gaskiya na yi aikin jarida da yawa.
Sosai.
Ya kamata yanzu na ɗan balle in koma wani ɓangare daban na aikin namu na sadarwa. To sai na ce ya kamata in koma ɓangaren public relations. To public relations kuma wato shine hulɗa da jama'a.
Jama'a, eh.
To in ga shi ma wani aiki ne daban wanda ba aikin jarida ba ne.
Ba aikin jarida ba ne,
Mai cin gashin kansa ne. To ko da yake an koyar da mu da shi a mass communication ɗinmu na da, ba kamar na yanzu da ake unbundling ba.
Shine zan ce dole dama tare suna tafiya tare.
A na yi shi tun introduction to public relation har muna final year da aka yi advanced public relation, don mun yi shi a theory. Ni ban taɓa yin aikin publication public relations ba, zanzan jaridar kawai ne.
Kawai kake
Yawwa. To shekara 17 ina yi. To sai ina ta tunanin dama na kai yan wayansu shekaru, ina tunanin ya kamata na koma nan ɓangaren. Cikin ikon Allah a 2010, sai shekarar da in cika shekara 17 kenan ina aikin print journalism, sai opportunity ta ballo min.
Dama ka samu dama.
Sai gashi an samu vacancy na public relation officer a Abubakar Tafawa Balewa University, Bauchi. To sai ne applying. To da ne applying sai aka kira ni interview. To nan ma kusan zan ce ni kaɗai aka yi wa interview ɗin. Dalili saboda a lokacin da opportunity ɗin ta zo an yi advertising, an yi komi, amma shi wanda yake heading ɗin wajen, da yake shi ya san ni tare muke aiki, ya ce shi fa ba wanda zai yi aiki da shi sai da ni.
sai Kai, eh.
Saboda haka sai ba mu management shawara da aka kira kawai sai aka kira, sai aka ɗauke ni.
kawai a kira ka,
Daga baya aka interview, sai na fara aiki a wajen. To nan dai management cikin interview da suka yi min, dama sun ji duk theoretically yadda na amma sun ce tunda ban taba wani aiki ba, ya kamata a je na samu wani kaman short training.
Eh, kaɗan a horas da kai kan abun.
Eh. To shine university da ta ɗauki nauyi na, aka tura ni na je ne wani intensive training a birnin Dubai da yake United Arab Emirates. Na dawo na zo na ci gaba da wannan aiki. To ina aikin an ɗauke ni as senior assistant registrar a wannan lokacin. To sai aka zo aka yi creating ɗin directorate na kanta a university ɗin. To sai aka canja position ɗina ya koma principal public relation officer. To ina wannan aiki har na samu promotion har na kai dai in fact matsayin deputy director na public relations ɗin. To wannan dai aiki nake tun 2010 har zuwa 2019. Na wannan matsayi na deputy director public relations na Abubakar Tafawa Balewa University.
Public relations,
Sai gashi zaɓe ya zo an yi, kuma Allah ya yi ma Dr. Bello Muhammad Matawalle nasara, ya zama gwamnan jihar Zamfara. To ya yi inviting ɗina, muka zauna muka yi magana da shi, ya ce to yanzu yana so ya bani wannan matsayi. Na ce to na gode. Na zo na karɓa, muka fara. To a nan lokacin gaskiya sai da ya gaya mai ce to kaga special advisor da su da kwamishinoni lokaci guda ake tantance su, ba a yi sai house sun yadda. So ka zo ka fara aiki a senior special assistant, SSA. To da abin da na fara kenan. So wajen dan satinsa 2 a gwamnati na fara aikin a June, tsakiyar June 2019. Na fara da senior special assistant, kuma muka fara tafiya a haka har zuwa lokacin da about 5 or 6 months later sai aka zo aka yi kwamishinoni da special advisors. Nan ma ya recommending ɗina, house ka tantance, aka bani matsayin special advisor public enlightenment, media and communication. To a taƙaice dai aikin da nake kenan har zuwa yanzu.
To masha Allah. To cikin bayaninka kai kaga kana aiki a Tafawa Balewa University, ba ma nan jihar ba gaba ɗaya. To akwai wani alaƙa tsakaninka da gwamna Matawalle ne da har ya ɗauko ka daga wani gari misali ya kawo ka nan ka aje aikin ka zo ka fara wannan aikin?
To gaskiya abin issue ɗin ba maganar personal ba ne, ba ko magana ce ta siyasa ba. Shi aiki duk inda kika ga ɗan siyasa ya yi nasara, ya samu gwamnati, to duk wani appointment na ka sani yakan ba wa ɗan siyasa, amma akwai waɗanda ba siyasa ce ko personal so yasa ake bayarwa ba, sai wanda ya cancanta.
Yasa aka ba su wannan muƙamai ba.
Yanzu kin ga aikin jarida, duk yadda kake son mutum ko kuke da personal relationship da shi ko wata alaƙa ta personal, ko kuma in bai san aikin ba, to ba zai yi ba, ba zai yiwu ba.
Duk yadda kake son shi dole.
Eh, ba zai in ka bashi ba zai yiwu ba. To abu ne wanda yake zan ce ni dai based on record dina, wanda Dr. Bello Muhammad Matawalle ya gani ya cancanta na yi, kuma zan ce based on recommendation ne, kuma ya ga cewa ya cancanta ya bani din na yi. Kuma kamar yadda ya ka sani, komai dai tsarin Ubangiji ne. Akwai wanda suka cancanta, suka fi ni ma cancanta a jihar Zamfara, amma da Allah ya ce dai ni zan masa wannan matsayin, to kaga shi yasa har Allah ya yi wannan. To amma dai babban makasudin abu ya wuce maganar alaƙa wanda take tsakanina da shi. Magana ce wanda ta shafi aiki da kuma yayinsa, wanda kuma ni ina ganin shine dalilin da yasa ya bani wannan matsayi.
To madalla. To ya za ka danganta alaƙa ya ka tsinci kanka, ya za ka danganta alaƙa tsakaninka da ka san a ce yanzu misali kai ba ɗan jiha ba ne, ka zo jiha, ka zo ka isko al'ummar a jiha, ya za ka abin nan alaƙanta alaƙar tsakaninka da al'umma da kuma aikinka?
To na farko, kamar yadda ya sani, shi ɗan jarida kusan yana cikin mutanen da suka fi jama'a yawan yawo.
Haka ne.
Banda aiki da na yi na jarida a jihata, na yi a jihohi da yawa daban-daban banda nan cikin jihar Bauchi.
Bauchi, eh.
To amma duk inda na je na aiki, ban taɓa aiki a tsohuwar Sokoto State ba, wato da Sokoto da Kebbi da Zamfara.
da Zamfara da Kebbi.
Ba kuma aiki kaɗai ba, tun da nake a rayuwata ba abin da ya taɓa kawo ni wannan gurin.
Baka ma taɓa zuwa ba.
Tun da nake.
To ka gani.
Up to wannan shekarun 2019, ban taɓa zuwa Sokoto ba.
Baka taɓa zuwa Zamfara ba.
Ban taɓa zuwa Zamfara ba.
Da Kebbi.
Ban taɓa zuwa Kebbi ba. Abin mamaki kuma, wallahi ba ɓangaren Najeriya da ban je ba ban da wayannan guraren. To haka dai Allah ya tsara. Kuma a wannan dalilin zuwa na, tunda kin ga na mutum ka zo Kaduna, ka je Minna, ka zo Kano, ka zo Jigawa, na je Katsina.
Har da Katsina.
Duk wallahi na je su.
Kusa kusa.
Wallahi, amma ban taɓa shigowa.
Na ma ɗauka in ce baka taɓa zuwa Katsina ba. Kaga in baka kawo Katsina ba akwai ɗan
A'a, wallahi na je na je Katsina many times, amma ban daga dai Kano in shiga Katsina na fito, amma ban taɓa zuwa Gusau ba, ban taɓa zuwa Kebbi ba, Ban taɓa zuwa Sokoto ba.
Allah bai Zamfara. Ko Sokoto.
Duk kuma state ɗin da ya zagaye jihohin nan, wallahi ba wanda ban je ba.
Duk ka je. Ikon Allah.
Da kin ga wannan tsarin Allah ne.
Sosai sosai.
Amma a dalilin wannan aiki yanzu na san Gusau, na san Kebbi, na san Sokoto, kai har na san Nijar, makwabtanmu, wanda su ma ban taɓa zuwa ba.
A ai dole. Ka san Sokoto. Masha Allah. Masha Allah.
To haka dai Allah ya tsara. A duk guraren nan da na je, na yi mixing da mutane daban-daban, na ga irin rayuwarsu da sauransu. To zuwa na Gusau ni bai bani wani ciwon kai ba ko kaɗan. Dalili na farko, kin ga ka zo ka gari ne wanda yake na farko dukkansu musulmai ne irinka, ba ma kamar jihata waɗanda akwai ƙabilu, akwai waɗanda kuma addinin mu ba ɗaya ba.
Da akwai ƙabilanci, addini daban-daban.
Amma Gusau, Zamfara State, kowa musulmi ne kuma kowa bahaushe ne. To kin ga ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk irin al'adun da na sani su nake gani a nan.
Baka ga wani canji.
Ba na ganin Ba na ganin, ni na je ƙasar Yarabawa, na ga ko sallah ma sai na ga abubuwan da ba su ban san da su ba.
Yi maka Baka san da su.
Eh, in baka saba da su sai ka ba daidai kake To sallah ma da nake a nan iri ɗaya ne, bikin sallar iri ɗaya ne, irin abincin da nake ci a nan gida iri ɗaya.
Ba daidai ba, eh. Komi iri ɗaya. Nan ma haka ne.
So kusan komai tukunna na farko dama na basic rayuwa, babu wani abu wanda ya canja. Iyaka dai in ce ga wani lokacin ka yawo a cikin garin kwana 2, kana cikin tafiya ma sai ka manta cewa ba a garin ku kake ba.
Ba a garin ku kake ba. Eh.
Saboda komai abu iri ɗaya kake gani.
Sosai.
Kin ga na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kusan duka wayanda suke professionals, wayanda suka shafi irin aiki na, Sun rungume ni hannu biyu. Tunda na zo daga su 'yan jarida wayanda aka turo, wayanda ake kira correspondents, da su namu na cikin gida, ba wanda mu zauna mu yi meeting da su ba. Sun rungume ni hannu biyu, kuma kowa ya nuna za mu yi aiki tare da su, kuma bai mu samu wata matsala da su ba akan tsarin aikin mu, sai abin da ba a rasa na rayuwa. To sannan kuma haka jama'ar unguwanni, ko ina na zauna ni ban taɓa samun wata matsala ba, ko a ce a'a wani barayi ko wani matsala. Don ni wato mutane da yawa sun yi mamaki, ina samun wannan appointment ɗin ko sati 2 ban yi ba, na kawo iyalai na gaba ɗayansu.
Gaskiya ka akwai mamaki.
Da kowa da kowa, ‘ya'yana duk na cire su a makarantar Bauchi, na dawo da su Eh, saboda ni kawai na yarda cewa ni na zo ne in zauna na yi.
An dawo aiki.
Ko muka zauna a nan muka ci gaba da aikinmu gabaki ɗaya. 'Yan makaranta suna makarantar su, kowa da kowa. Matata malama ce a primary school, haka na sa ta ta rubuta leave of absence, ko albashi ba a ba ta na dawo da ita tana zaune ba ta komi a nan.
Amma ai ya kamata a samu mata ta ci gaba.
Ai wai ina gaya miki ai abin yawwa, amma abin da kin san samun aiki Yawwa, dan ni babban abin da shine ya kasance cewa tana tare da 'ya'yanta da sauransu.
sosai abu ne mai wahala. Sosai sosai, ka a raba su.
Yawwa, to wayannan abubuwa ne wayanda yake mu'amala ta da zuwa na hankali na, am so comfortable, wanda kowa da kowa kina gani yadda na ɗauko su na dawo da su muka zauna muka ci gaba da rayuwar mu. To alhamdulillah, gaskiya babu wata matsala ko kaɗan.
Masha Allahu. To ya za ka kwatanta gudunmuwar kafafen yaɗa labarai wajen gudanar da aikinka?
To na farko dai aikin yaɗa labarai ba kuma yaɗa labarai ba, yaɗa labarai yana gurin 'yan jaridu. Amma shi aikin public relations, wato kamar wani aiki da muke
na wayar da kan al'umma.
Na wayar da kan al'umma da sauransu. To ba wai wayar da kan al'umma kaɗai ba ne, shi ma wani ɓangare ne na aikin mu, wayar da kan al'umma. Abin da mutane da yawa ko da a cikin field ɗinmu ba su gane ba shine public relations, wato shine ake nufi hulɗa da jama'a.
Jama'a, eh.
Shi kuma hulɗa da jama'a shine abin da zai kawo daidaito tsakanin wanda kake ma aiki da wanda yake ma aiki.
Wa aiki, eh.
So abun ya wuce kawai ba da labari ko yaɗa labari ko publicity kenan. Wannan publicity aspect ne kawai. To saboda haka shi public relation abu ne wanda yake dole ne yana neman tunani, yana neman natsuwa, kuma yana neman tsari. Information management a jiha ya kasu kashi biyu. Akwai wayanda suke da alhakin kare muradin jiha gaba ɗayanta da kare mutuncin ita jihar gaba ɗayanta da kuma daidaita al'amura tsakanin jihar da duk wanda take hulɗa da su, wanda a public relation muke ce musu publics. Yanzu kin ga kamar talakawan da suke cikin jiha public guda ne na gwamnati. 'Yan siyasa da gwamna yake hulɗa da su suka taimaka masa ya zo gwamnati, public guda ne da su da jam'iyyarsu.
su ma
Gwamnatin tarayya da muke da hulɗa suke ba da support da kuma kariya, Public ɗinmu ne.
jiha.
Sannan akwai donor agencies da NGOs wayanda suke shigowa masu taimakawa da sauransu a mutanenmu na jiha, su ma publics ne.
Daban.
So in kin dinga ƙirga publics suna da yawa To kowanne ana so a samu daidaito da tsakaninsu da gwamnati da gwamnatin jiha saboda a samu ci gaba da kuma aiki ingantacce.
sosai. Tsakani.
To wannan shine aikin public relation officer. To wannan na jiha yana ya rataya ga wuyan kwamishinan yaɗa labarai na jiha. Zan shi kansa gwamna a ƙashin kansa, da shi da ofishinsa da gidan gwamnatinsa da iyalansa da duk wasu muradunsa, to wa'annan su ne wa'anda kuma ya rataya ga wuyan special advisor na public enlightenment, media and communication.
ofishin
Akan kira su iri daban-daban. Nan Zamfara an ce public enlightenment, media and communication. Wani guri zaki ji an ce public affairs, media and communication. Wani zaki ji an ce media and strategy. Ga sunan dai kowa duk abu ɗaya ne. Ma'ana dai shine shi gwamnan nan ya zama na cewa Kun ba shi wani image, wato wani fuska a jama'a wanda za a ba shi, za a yi respecting ɗinsa, za a girmama shi.
Za a mutunta shi.
Sannan duk abin da ya faɗa za a ɗauke shi da muhimmanci. Sannan abin da za a faɗa a kansa zai zama mai ma'ana. Kin gane? So ya kasance cewan akwai jiha wanda ita ko gwamna baya nan kullum tana tafiya, kuma image ɗinta dole ne.
Yana nan sosai.
So saboda haka dole ne ya kasance duk maganar da za ta fito daga bakin gwamna, to ya zama cewa daga mutane sun ji ta ce, "Eh, ai gwamna kaza maganganunsa masu ma'ana ne, mun yadda da shi." Ba kuma daga ya faɗa a ce, "Kai, ka ji wannan ƙaryar," ko kaza kaza. To irin waɗannan. To haka kuma su ma jama'a, duk abin da za su faɗa ya kasance abin da za ku yi tsakaninku da shi ba ku azzama su ba, inda su kuke wa mulki da sauransu. To wannan kuma shine responsibility na office ɗina, wanda yake kuma shi muke bakin ƙoƙarin mu ga mun yi. A kullum lokacin da aka ce misali na buɗe baki ne magana, wani lokaci ko ba gwamnan ne ce a faɗa ba, zai a ce ai gwamna ka Matawalle ya ce kaza. Saboda me? Saboda mai magana da yawunsa ne ya faɗa. To shi yasa kin ga dole ne a zama ana taka tsantsan da abubuwa. Ya kasance duk abin da zaka faɗa ka gane cewa wa'yansu za su ɗauka maganar gwamna ce. Sannan kuma shi kansa gwamna da abin da zai faɗa sai kai ka tace shi, ka san yadda zaka gaya wa jama'a su fahimta. Sannan kuma su ma jama'a duk abin da za su faɗa ka san irin ansar da zaka ba su wajen fahimtan abubuwan da shi gwamnati, ai gwamna yake nufi da abubuwan da yake so ya wa jama'a ko yake aikata wa jama'a. To wayannan su ne abubuwan da muke. Kuma kamar yadda kika sani, muna amfani da kafofi da yawa ta yin haka. Na farko akwai kafa ta gidajen yada labarai kamar naku ɗin nan, akwai na rediyo, akwai na jaridu, sannan akwai na online wayanda suke jaridu da sauransu wayanda suke bugawa a abin nan. To wayannan duk muna amfani da su. Duk lokacin da muke da abu za mu turo mu ce to ga abin da matsayar mu take, ga abin da muke so jama'a su sani, ga kuma abin da muke so jama'a su ji sun faɗa a kai da sauransu. Sannan akwai kafa ta biyu, ita ce kafar social media na zamani, wanda za ki ga matasa da yawa yawa na sada zumunta na zamani, ga su nan su Twitter ne, su Facebook ne, su abubuwa dai ga su nan dai iri-iri, waɗanda za ki ga matasa suna kashe lokacinsu sosai wajen bibiyan abubuwan ciki, su ma kuma suna ba da nasu.
Na kafafen sada zumunta na zamani yanzu.
Wayannan ba kafofin yada labarai na jarida ba ne, amma tun suna nan kamar personal har sun koma sun zama abu ne wanda yake ya shafi kowa. Kusan wani lokaci suna da wayanda suke jin su, suke shauraron su, suke karanta su ma fiye da kafafen jaridun da muka sani din. To saboda haka ko da yake maintaining ɗinsu yana da wahala, to amma dai dole ne ana amfani da su, ana bibiyan su. Kuma akwai wayanda muke da su namu wanda muke ƙoƙarin mu ga cewa ana training ɗinsu, ana nuna musu yadda ake amfani da abun. In sun ga wani abu ga yadda za su yi su dinga responding a kai, kar su kwaɓa abubuwa. Sannan su kansu in suna so su faɗa ga iya hurumin su na abin da za su faɗa. Sannan wasu sun yi magana ga yadda za su ba su ansa da sauransu. To duk wayannan abubuwa ne wanda yake da su ma suna da muhimmanci, muna amfani da su saboda ganin cewa an sami daidaito a cikin al'amuran tsakanin gwamnati da kuma al'umma gabaki ɗaya.
To madalla, ban katse hanzarin ka ba, bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
To masha Allah.
Masu kallon mu, idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin ɗinku kuna kallon shirin Bakon Mako, inda muke tattaunawa da Honorable Zailani Baffa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu kuna kallon shirin Bakon Mako, inda muke tattaunawa da Honorable Zailani Baffa. To Honorable, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci ka fara koro mana bayani akan alakar ofishinka da gudunmuwar da alakar ofishinka da kafafen yada labarai da ma hada na kafafen sadar da zumunta na zamani, duk ka dan fara mana. To wace irin gudunmuwa suke baka wajen gudanar da aikinka?
To, na farko dai, kamar yadda kika sani, dukkan kafafen yaɗa labarai dama aikinsu ne su wayar da kan jama'a, su ilmantar da su da sauransu dai, duk wayannan mun sani. To saboda haka ko muna nan ko ba ma nan, ko mun nema ko ba mu nema ba, abu ne wanda ya cancanta su yi, saboda duk inda talaka yake yana da wani hakki akan gwamnati. Ita ma kuma gwamnati tana da hakkin adalci a gurinsa. Saboda haka wannan ya ɗaya daga cikin jigo ne na aikin yaɗa labarai. To saboda haka abu ne wanda yake ko mun nema a yi ko ba mu yi ba, dama ya cancanta a yi. To kuma ana yi ɗin. Za ki samu cewa dukkan kafafen yaɗa labarai da namu na cikin gida da na waje duka suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun ilmantar da mutane game da abin da ya shafi harkokin aikin gwamnati. Sannan kuma sun yi ƙoƙarin gaya wa gwamnati abin da jama'a suke ciki da abin da ya cancanta a yi musu. Kamar yadda na faɗa, akwai na cikin gida kamar naku ɗin na haka. Akwai su kama a nan jihar Zamfara muna da su, su Gamji TV, su Pride FM, su Gold City FM, da su NTA namu na ciki, ga sunan dai duka na cikin gida ne. Wayanda yake dama su babban burinsu shine su ga cewa sun biya bukatun mutanen cikin jihar Zamfara, shine na farko. To shi yasa ake ga content su, wato kusan abin da suke magana a ciki, za ki ga kusan waje kashi 70 zuwa 80 da abu ne wanda ya shafi jihar Zamfara, da abin da ya shafi jama'arta, da abin da ya shafi gwamnatinta, da abin da ya shafi masu hulɗa da ita. To sannan kuma akwai na ƙasa. To kafin da in ce hakan, zan ce muna godiya don gaskiya ana yin bakin ƙoƙari ganin cewa an taimaka, saboda zai wahala yanzu kamar nan Standard Voice ki buɗe talabijin ba ki ga an kawo labarin gwamna ba, ko na gwamnatin jiha, ko na wata ministry, zai yi wahala. Kowane labari ne sai an kawo wani abu wanda ko wata ministry ta yi wani abu, ko wata ma'aikata ta yi wani abu, ko shi kansa gwamna ya yi wani abu, ko wani abu kamar haka.
Na jihar Zamfara.
Yawwa. To sai turmi na biyu, su kuma shine gidajen jaridu, kafafen yada labarai na ƙasa wanda ake kira national media kenan. Da ake samu wayannan su ne wanda suka haɗa su da irin su NTA na network, irin su wani AIT, su wani TVC, su waye.
Channels, TVC,
Jaridu kuma irin su Daily Trust, su This Day, su waye, dukansu ga su nan dai.
NAN, Dukansu, eh.
To wayannan kafafen yada labarai ne wayanda yake su kuma content ɗinsu ƙasa ne gaba ɗaya. Za ki ga a kullum suna ɗauko abubuwan da ya shafi dukkan 'yan Najeriya. Watakila su yi maganar abin da ya shafi tattalin arzikinmu, ko abin da ya shafi tsaro, ko abin da ya shafi abubuwa dai irin waɗannan da sauransu.
Harkar tsaro. Ko lafiya.
Yauwa, to duka. To su ma waɗannan za ki ga wani lokaci suna taɓowa jihohi.
Jihohi.
To sukan taɓo jihar mu.
To Zamfara.
Eh, ba lallai kullum ki ga a Daily Trust an rubuta wani abu akan Zamfara ba, amma Yawwa, wani abu muhimmi in ya taso za ki ji gwamnan mu yayi kaza, za su faɗa.
Amma dai ana yi.
Gwamnatin jihar Zamfara ta yi kaza, za su faɗa. In ma wani abu ne wanda ya dame mu kamar na rashin tsaro, wani fitina ta faru, za a gaya duniya don a tausaya mana.
A kawo agaji in ana iya kawo.
Sannan kuma waɗanda ya cancanta su yi wani abu su zo su yi wani abu a kai. To su ma waɗannan suna bakin ƙoƙarinsu. Sannan kuma abin da ya shafi international media, wato yadda ake cewa su kuma na ƙasa da ƙasa. Da su kuma wannan kin ga duk duniya ne. To ita kanta Najeriya ba kullum ki ji ta a ciki ba, sai lokaci lokaci.
Sai lokaci, ballantana jiha.
To ballantana maganar Zamfara. Eh, to amma duk da haka wani lokaci zaki ga wani abu yana tasowa da ƙarfi, ki ga cewa jihar Zamfara an zo har da kansu, zaki ga sun shigo nan, sun zo suna neman labarai.
Wata rana ana ɗan ɗaukowa su ma.
Suna nan, akwai su BBC ko rediyon su ko talabijin, VOA talabijin, rediyo su Deutsche Welle, su Al Jazeera, su dukansu dai ga su nan da sauransu.
Su VOA,
Kuma dukansu kusan ina da lambobinsu da suka yi ta kira, muka yi ta hulɗa da su akan al'amura. Yawwa, yanzu daga wani abu ya faru, yanzu kamar lokacin da misali ya faru na yaran Jangeban aka, ina ga duk kafafen yada labaran nan na duniya, wallahi ba wanda ba su kira ni ba. Ba wasu BBC, VOA, Deutsche Welle da aka san su ba, a'a, har gidajen talabijin da ban san su ba, kamar wani su CTG na China, ki ji sun bugo maka, har daga India su bugo maka su ce su talabijin ne a guri kaza, da nan African countries irin su Kenya, wallahi duk sun bugo, ban san su ba.
Ƙasashe ana dai ta kira.
Ban san kuma ya suka samu namba ta ba, sai ki ga suna bugowa su ce suna son Su ji ƙarin bayani kaza, wasu kuma mu haɗa da Skype na musu magana hakan nan su ɗauka, wanda zaka ga sun yi amfani da shi da sauransu. To duk wayannan su ma suna taimaka mana wajen yaɗa wa duniya halin da muke ciki da kuma irin agajin da muke nema da kuma ƙoƙarin da gwamnatocinmu suke yi da saurarrakinsu. To a cikin wannan tsari mu kuma yanda wayannan suke taimaka, mu kuma ta ina muke tallafa musu?
Yawa, dama tambayar ina so in maka wannan tambaya in ce to su mun ji taimakon da su suke, ku kuma a takun a ɓangaren ku wani irin taimako ku kuma kuke yi?
To gaskiya ne, shi ma zan fara miki da na farko. Ya, kamar su kafafen yada labarai namu na cikin gida, abu ne wanda yake gwamnati ta san cewan kowa kamar kasuwanci yake. A cikin aikin da yake akwai abubuwan da yake cazan kuɗi, labaran da yake ba ma jama'a, saboda jin da suke yi jama'a kuma 'yan kasuwa da sauran sukan so su zo su ma su faɗi nasu don su samu wa'annan mutanen, to sai sukan biya su. To kusan za a ce ta nan ake ma samun Kuɗaɗen shiga, a biya albashi, har a dinga ɗan sayan kayan aiki na gyara da sauransu.
Don samun kuɗaɗen shiga.
To amma saboda yanayin tattalin arziki da sauransu, duk gwamnati ta san irin waɗannan wahalhalun da suke ciki. To mu dai a nan jihar Zamfara akwai hanyoyi da yawa da muke taimakawa kafafen yada labarai na cikin gida irin kamar nakun nan. Kin ga na farko tukunna, tun daga wajen abin da ya shafi kariya. Kin san cewa gwamnati ita ce mai kariya wa jama'a da kuma sauran. To duk abin da ya shafi security, in dai har suka iya tsaro, suka nuna akwai wani aiki da za su yi ko akwai wata matsala, gwamnati tana suna neman taimako, gwamnati za ta ba da wannan taimako.
Tsaro kenan.
Na farko kenan, saboda sai an samu wannan tsaro kafin a yi aiki freely.
Sannan duk abin da za a yi.
Yawwa. Sannan na biyu, abin da ya shafi ɗan tattalin arzikinsu na samun kuɗaɗen shiga.
Shiga.
Gwamnati tana ƙoƙarin ta duk lokacin da take da wani abu wanda yake na ɗan tallace-tallace, za ta yi ƙoƙari ta babbayar saboda su ma su samu.
ana kawowa.
Sannan akwai wani babba wanda yake mafi muhimmanci wanda muke kira retainership. A kullum gwamnati ba lallai ta yi wannan abubuwa ba, amma takan yi don ta taimakawa kafafen yada labarai ɗin. Za ki ga an shiga wata yarjejeniya wanda kamar gidan talabijin nan naku a sati za su iya kirkiro wani Program wanda sati za su wani shiri wanda za su dinga yi yawa aikin gwamnati wa jama'a.
Program. Wani shiri da zai dinga haska ayyukan gwamnati.
Sannan in akwai wayansu labarai za a turo ana faɗansu a cikin labarai da sauransu.
Labarai.
To wayannan abubuwa ne wayanda yake za a yi packaging ɗinsu kuma gwamnati ta dinga ba da wani kuɗi a dunkule hakan nan mai ɗan kauri, ko da wata 6 ko da shekara guda.
Za ta biya ce shekara ko wata 6
Yawwa, periodically yawanci da aka yin shi daga quarterly ne zuwa biennial, kamar sau biyu a shekara ko kuma shekara guda su kutum.
shekara ɗaya.
Yawwa, to duk wayannan kusan dukkan kafafen yada labarai na cikin jihar Zamfara ba wanda ba ma yi da su, kuma duk shekara ana wannan.
An yi su. Masha Allah.
To sannan kuma akwai wasu sundry abubuwa wayanda ake taimakawa.
Masha Allah.
Yanzu kamar alal misali, in sani kwanan baya haka kawai gwamna ya sayi motoci Fijo ya rarraba saboda a dan samu ana zaga gari ana aiki.
Sosai, an rarraba.
Sannan kuma ki ga irin wasu abubuwa in sun taso, kaman lokacin zuwa aikin haji, a ce to ga kujerar Makka ko ɗaya ko biyu, a samu wasu daga cikin ku su samu su je, duk motivation ne.
A ba wannan kafar kafar yaɗa
Yawwa, in aka zo wani sallah, azumi, a dan kawo dan abin shan ruwa. Duk dai wayannan abubuwa ne na taimako wayanda ake tallafawa.
Ƙara ƙarfafa gwiwa.
Yawwa, Shi abin da yasa kullum gwamnati take taka tsantsan kar jama'a su ɗauka cewa kamar ana ba da cin hanci ne. Ba cin hanci ba ne. Abin da ake, kowa yana neman tallafi, tallafin don aikinsa ya kyau. To a kullum idan aka yi ko lokacin da ake koyar da mu aikin jarida, ko su ƙasashen da zaki ga muna ta tunƙahon muna koyi da su, Ingila, America, ko su sun yadda cewa akwai abubuwan da bai wuce hankali ba ɗan jarida zai karɓa. Gaskiya ne. Don ni a koyarwar da aka mun, ban san koyarwar zamani ba. Shekara 30 da suka wuce, manyan 'yan jarida America, akwai wani da aka turo mana, wani edita ne na babbar jarida a America, ana ce mata Herald. To babban ɗan jarida ne, edita ne, aka turo shi, ko kuma mu ce muka jami'ar mu ta gayyace shi ya zo ya mana lacca satinsa guda a Maiduguri, yana koyar da mu, yana mana lacca. Sunansa Darcy Drury, sunan ɗan Canada ne mutumin. To a nan ba na mantawa akwai wani topic da ya mana Sai kira sunan topic ɗin. Ni ban taɓa jin sunan topic ɗin ba, sai daga baya ma na fahimci me yake nufi. Yake cewa freebies, junkets and perks. To kin ga ba ki san me ma'ana wannan ba.
Ai kam.
To amma freebie ɗin nan daga jikin free ya fitar da shi, wato abin da za a baka kyauta.
Free of charge.
Free of charge shine freebie. Junket shi kuma yana nufin abubuwan da za a baka na amfani wayanda masu lalacewa ne. Duk abin da za a baka ko yawwa ko yau daga junk shi ma ya fitar da shi.
A turance junks da ake cewa,
So duk ko drink ɗin nan in ka sha ka zubar da shi a fitsari, ko wani kayan wasa ne zai lalace, Shi ake kira junket.
Abin da yake lalacewa. Eh, shi kuma.
Perks kuma, shi kuma wannan kalmar Turanci ne, dama kowa ya san shi, perk, perk. Perk kuma yana nufin shine matsayin da mutum yake, akwai wasu abubuwa da suke shigowa saboda wannan matsayin yake samun wani abu, baka isa ka hana ba.
Sanadiyan wannan abu.
Wato kamar yadda Bature yake cewa, a Hausance suke za a ce gonar da saniya aka ɗaura mata garma ta tumɓuke, idan aka noma aka kwashe amfanin gona, to saniyar ke zuwa ta ci karmamin wurin.
Hakan.
Kin gane? An kai ta ta noma ta wahala. To wannan karmamin a da kenan ba a sayar da shi, to shanun zaka sake su kuma su cinye.
Su za su ci moriya abun da
Su suke cin wannan. Kin ga ba wani abu ba ne, kai ka ebe tsaba mai amfanin, amma shi kuma wannan shine mai amfani a gare ta, kuma kai bai da amfani a wajenka, amma dalilin wannan shi yasa ta samu.
Gare shi, eh.
To yawwa Yawwa.
Dama kamar dai dama.
To shine ake kira perk. Duk abin da zai biyo ta sanadiyar aikinka, ba wai cin hanci ba ne, ba wani abu ba ne, kuma ba wani kila amfani zai wa wancan mutumin ba, amma kai din sai amfane ka. To shine perk. To wayannan abubuwa guda uku da shi lecturer ya jera, freebies, junkets and perks, ya ce duk wayannan abubuwan an yadda da su a aikin Jarida, amma kar su wuce wani limit.
a aikin jarida. Ka abun ya wuce gona da iri.
Eh, a ƙarƙashin junket ɗin nan, misali yanzu kai ya ce mana misalin kamar kai in ɗan wasa ne, kana wasan badminton, kana ɗan jarida, to a club ɗinku don wani ya san ka a matsayin ɗan jarida, zai iya baka kyautar racket.
Eh, abun wasa kenan, ka karɓa, Komi bane, ba matsala aikin jarida, ba cin hanci nake so in ce.
Kuma ka karɓa, da ball ɗin ka karɓa. Ba cin hanci bane, Masha Allah. To kaman haka ne. To shi ne abin da duk gwamnati take yanzu, kamar irin wannan motocin da aka bayar, ba a bayar don cin hanci ba, kuma ba a bayar da influencing ɗin ko kuma bai isa influencing ɗin ku ba.
Kawai dai kawai ana ƙara ƙarfafa ma mutum gwiwa ne a taimaka mishi.
Amma kin ga duk 'yan jaridar ku za su shiga motar nan su tafi su je su samo labarai.
Su je ji daɗi.
Gwamna zai nan, shi ma su bi shi fi su je su samo labarai. A'a, nan chief judge ne tana da function, za su je fi. To a jama'a suke wa aiki da wannan motar, ba mota ne ta gaye ba.
Ta gaye ba,
In kin kula ma, ba motocin ado ake siye ba.
Sosai.
Motoci ne kawai na aiki.
Sosai, eh.
Yawwa, so kuma har rubutu kuke a jiki don ma ya nuna cewa ba wai mota ne na jin daɗi ba, ta aiki ne.
Har rubutu, har rubutu ake yi. Ta aiki ce.
To wayannan abubuwa ne wayanda yake su ma gwamnati tana yi, tana taimakawa saboda abin nan. To su kuma gidajen jaridu na ƙasa gaba ɗaya, duk wayanda suke da interest suna turowa Ma'aikatan su nan su zo su zauna.
Suna turo ma'aikatansu. Domin hulɗa da
Yawwa, su muke kira correspondents. Kuma har suna da ƙungiyar su guda wanda a ƙarƙashin NUJ take.
NUJ, ƙungiyar 'yan jarida.
To duk wani taimako muna musu, su sun san irin taimakon da ake yi. Ɗaya daga ciki kuma, kamar yadda na gaya miki wannan, su ma gwamna da ya zo Matawalle ya ba su sabuwar bus, wanda duk in ana da function za su shiga ciki tare, su je su zagaya su yi aikin su.
Bus, eh, na gani bus. Suna shiga ciki, su je su yi aikinsu.
In ma wani gari ne har za su je, duk suna yi. Sannan kuma idan akwai wasu biki in ya taso haka kawai za a ce to ku zo karɓi wani talle, sai a samu wasu daga ciki, gobe ma a samu wasu a ciki a basu.
Ce ga tallar ku kai.
Yawwa, na farko za su kai a samu abin da za a dinga dan biyan su albashi, kuma su ma suna da dan wani kason su a ciki Yawwa, wanda za su Yawwa, wanda su ma zai taimaka musu.
Kafafen inda suke ɗan kaso da ake bada, kamar wanda ake cewa percentage.
Kuma duk wanda yake da wasu abubuwa da suka taso masa, a'a wani aure ne, wani aihuwa ne, wani rashin lafiya ne, da ana bakin ƙoƙari a taimaka.
Duk ana taimakawa. Ana taimakawa.
To wayannan su ma haka din ne, ana yin bakin ƙoƙari a ga an abin nan.
Masha Allah.
To har su ma international media ɗin da yake su kuma yawanci sun fi tsauri ta wajen karɓan taimako irin wannan, amma duk da haka in sun zo muka, in suna da wani abu suka shigo gari, ba abin da taimakon da ba a ba su.
Ba a ba su.
Za a ba su gurin kwana, za a ba su abinci, za a ba su motar da za su yawo tun daga misali yawa in jirgi ma suka sauka a Sokoto, a tura mota da 'yan sanda da komai, ba sun biya kuɗin su ko sun wahala ba.
Tunda ba garin su bane sun zo, za a ɗauko su da mota, da tsaro. Sosai.
Yawa, a kawo su su yi aikin su cikin sauƙi, Su kama hanyar su su tafi. To duk wayannan taimako ne da gwamnati.
Masha Allah. Kenan dai ba ko ina ba wanda aka bari baya, kowa an ɗauko an tafi tare tare ake tafiyar da kowa da kowa.
Ba wanda aka bari baya, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, Wannan gaskiya ne.
To wanda irin nasarori aka samu a ofishinka tun farkon an fara aikin ka kawo yanzu?
To, na farko dai nasarar ofis na ba wata nasara ne da a ce shi ofis ɗin yana da ita ba. Nasarar gwamna ita ce.
Gwamnati, eh, to ai tunda ofishin gwamna kake.
Yawwa. Yawwa, eh, kin san ma'ana, wato wani lokaci ba abu ne da mutum zai kalle shi ba. Yanzu kamar misali, ina so jama'a ne a fayyace su gane. Yanzu kamar in kika kira kwamishina na ilimi, zai iya ce miki mun gina makarantu biyar, mun ɗauki malama 1000.
ƙarƙashin abin da yake ne. Haka ne.
Yawwa. Amma in kin kira commissioner of finance, ba zai iya ce miki ga nasararsa ba.
Eh, saboda ta gwamnati.
Nasararsa shi kawai kuɗi yake bayarwa don wa'yancan ɗin su yi nasara. Yawa, to mu ma kaman haka ne ɓangaren mu na yada labarai da hulɗa da 'yan jaridu. Ba abu ne da zaka zo ka gan shi gashi nan girim a ce wannan shine nasarar mu ba. Nasarar mu shine sai ki duba tafiyar da aka yi a baya. In an duba shekara 3 nan da aka yi, Menene abin da gwamnatin Matawalle da kuma shi kansa a matsayinsa na gwamna, nasarorin da ya samu, musamman wajen fahimtarsa a wajen mutane a duniya?
Akwai canji.
Kin ga na farko dai, in kina ƙirga gwamnonin da aka san su a Najeriya kuma ake yawan maganar su, gwamna Matawalle yana kan na gaba-gaba. To nan ba komai ba ne saboda irin publicity da yake samu, irin yadda kafafen yada labarai suke faɗan maganganunsa, suke nuna bidiyoyinsa, suke nuna hotunansa, suke sharhi akan abubuwan da yake, musamman abin da ya shafi hidimar tsaro, abin da ya shafi kare jama'a, abin da ya shafi hulɗa da jama'a, abin da ya shafi taimakon jama'a, abin da ya shafi kuma kawowa abubuwan da ya shafi rayuwar jama'a. Musamman in ka ɗauki ɓangaren security ɗin nan, yadda ya kawo sauƙi na rayuwa akan abin da aka sani a da, musamman daga sulhu ɗin nan har zuwa matsayin da ya kai a yanzu da aka soke sulhu ɗin, da irin matakan da yake ɗauka, kowa ya riga ya sani. Rufe wayoyin nan da aka yi, hana sai da abinci, hana sai da shanu a waje, hana sai da fetur a bakin hanya, waya, duk ya kawo sauƙin ɓarnar 'yan ta'addan nan. Da kuma yanzu matakin da ya ɗauka, abin da ya shafi mutane su karɓi makami su ma su yi amfani da shi, inda har aka zo aka yi launching ɗin community protection guards ɗin nan, da kuma yadda jama'a ya yayatu a duniya, aka yi ta sharhi a kai, aka yi ta bashi yabo a kai, da kuma yadda ya nuna damuwarsa abin da yadda makamai ke kwararowa, yadda aka yayata a duniya, kowa ya ga irin ƙoƙarinsa na shiga ƙasar Nijar har a samu shi shugaban ƙasa, har taimakawan da ya musu. To wayannan shine har ya kai matsayin da ita kanta gwamnatin Nijar ta kira shi ta bashi National Award a ranar bikin 'yancin kansu.
Ta bashi kyauta.
Suka bashi National Award na ƙasarsu tare da manya-manyan 'yan Najeriya wanda suka taimaka wa jihar Nijar, ƙasar Nijar, irin su Aliko Dangote, Yawwa, da sauransu.
wajen yaƙar matsalar tsaro.
To wayannan in kin auna da irin wannan nasarorin da gwamna ya samu, to mu shine nasarorinmu.
Gaskiya.
Eh, gaskiya.
To madalla. To kasancewar bamu da lokaci, a gurguje cikin minti 1, wani irin kira gare ka ga al'umma jihar Zamfara?
To kirana na farko da zan yi wa jama'a shine su sani cewa na farko ba mu da wata ƙasa banda Najeriya. Na biyu kuma ba wata nuna da wata jiha banda jihar Zamfara. Saboda haka a kullum da abin da za mu yi, mu kiyaye bakinmu, mu kiyaye kuma aikinmu. Ya kasance kullum mu kyautata zato. Idan muka ba wa gwamnatinmu goyon baya, za ta samu ƙarfin gwiwa ta ƙara akan ƙoƙarin da take. Idan muna sare mata ƙafa, to muna kashe ƙarfin gwiwar gwamnati. Sai ka ga an sake shiga wani ruɗu wanda yake ba daidai ba. Saboda haka a kullum a tafiya akwai kurakure, tunda mu 'yan adam ne. Shi kansa abin da ya sa muka zo doron ƙasan kuskure ne ya kawo haka. Annabi Adam ya aikata abin da aka hana shi, aka kawo mu doron ƙasa, kuma sai mun tona mu ci abinci. To kin gani wannan shi kansa kuskure ne wanda yake kuma shi ya ja mana wannan. Amma da annabi Adam ya zo, ai bai ƙasa a gwiwa ba, aka noma, aka ce gashi har muka zo muna nan an hayayyafa. To amma a kullum muna tare da abin da yake sa mu kuskure. So in ka ce mutum ba za ka ɗora shi aka wani abu ka ga kuskure ba, ai kai ƙarya. Allah ne kaɗai baya kuskure, sai annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa an ce ɗan Adam ajizi ne.
Yawwa. To saboda haka kurakuran idan aka gansu, Jan hankali ake cewa wannan kuskure ne, a gyara, sai a gyara.
A yi ƙoƙari ta wurin yadda za a gyara.
Amma kullum ya zama tsinuwa ne tsakaninka da shugabanninka, sai kullum da mai kyau da mara kyau duka ma ko a gurin ku mara kyau ne, ko yayi mai kyau ma shi mara kyau ne. To kuwa ashe kaga kana nema wa kanka sharri ne, saboda ba yadda za a yi ka ga mai kyau din kuma. To amma idan kullum kana kyautata zato wa kanka, shine Bature yake da kalmomi guda biyu, yake cewa the optimism da pessimism. Shi optimist shine a kullum yana kallon abin da yake alheri ne yake zuwa. So ga kurakurai, ga wane ne, amma alheri To sai kaga Allah ya taimake shi, alherin ya samu.
Amma alherin yake kallo.
Shi ko pessimist kullum abin sharri, kullum sharri yake zato.
Bai taɓa ganin alkhairi.
Ko alherin ya hango sai ce, "Kai, wannan zai zama sharri," kuma sharrin zai zama masa. To kullum mu zama optimists a rayuwa. To shine dai kiran da nake wa mutane, to Allah a bada goyon baya a gwamnati. Ɗan lokacin da Allah ya ara mana na gwamnati mai karewa ne. In an yi huɗu, ko Allah ya sake bamu shekara huɗu, hudun da za a yi kuma ya ƙare, wani kuma zuwa zai yi. To ka gani kullum sai Yawa, sai a taimaka wanda yake kai ɗin domin a samu abun mai tasiri wanda wani ma idan ya zo zai gina wani abun alheri a kai.
Haka za a ta tafiya. da ake To madalla, muna godiya Honorable, da fatar idan muka sake gayyato ka za ka karɓi gayyatar mu.
Insha Allah.
To masu kallon mu, da fatar kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi da Honorable Zailani Baffa, wato mai ba gwamna shawara ta musamman akan harkokin hulɗa da kafofin yada labarai da sadarwa. Ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani makon.
Da Voice, tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Sun kware kan aiki, babu gazawa, sun riga sun shirya, babu tsayawa. No delay kan aiki, muna ta yabawa, ba dare ba.